Tun da aka fara shugabanci na ƙaramar hukuma, ba a taɓa yin wannan ba. Duk da cewa yana shugaba matashi, amma bai sa masa girman kai ba, yake biyayya ma masarautar Dass. To ka gode ma Allah. To muna hangen wani abu a gare ka. Don haka banda girman kai, banda gudun manya, ka taimaka wa matasa.
Kun ji saƙon Bambi 'yar tafiya babu tsayawa. Gaisuwa gun Comrade Gaji gwagwarzon tafiya. Bauchi alhamdulillahi ba batun canji.
In ji Bambi ita za ku zaɓi ƙaura.
E, za mu ƙara zaɓar sa, Bala na A'i ba mugu ne ba.
An ce in yi jawabi na gabatarwa. Wannan aiki da shugaban ƙaramar hukuma ya ƙaddamar a yau shine zai ba da motoci guda biyu sabbi fil da kuma mashina guda takwas, sabida murna na nasarar mai girma gwamna a Supreme Court. Da yake an yi shari'a a tribunal, an yi nasara. An zo appeal, an yi nasara. A lokacin ya zaɓi wasu mutane guda huɗu, ya musu kyautar naira miliyan 1,250,000 50. To amma yanzu wannan shari'a da aka yi na Supreme Court shine takurungus. Kotun daga ke sai Allah ya isa. Allah ya tabbatar da mai girma gwamna da nasararsa, sai ya ce to saboda murna zai ba da waɗannan gudumawa ma mutanen ƙaramar hukumar Dass. Don haka muna masa fatan alheri. Da safe a cikin shugabanni akwai wanda ya ce to lallai za mu zo saboda alherin da yake mana, amma mu ma muna ciki ne. Na ce a ai lallai lallai ina so muku albishir, shugaban karamar hukuma ya ce mu ma mu yi haƙuri, lallai lallai yana sane da mu, kuma yana shiri ma jam'iyya kyakkyawan shiri, yana yi ma dattawa kyakkyawan shiri, yana kyakkyawan shiri ma matasa, yana yi ma mata. Don haka abinda muke kira shine duk wanda ya samu ya riƙe da kyau kuma ya gode ma Allah. Wanda bai samu ba ya yi addu'a ma wanda ya samu, gobe shi zai samu. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, tun da aka fara shugabanci na ƙaramar hukuma ba a taɓa yin wannan ba. To ya kamata duk wanda bai samu ba ya ji a zuciyarsa cewa tun da an fara zai zo kansa. Bayan wannan, muna addu'a Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba shi dama, duk da cewa yana shugaba matashi, amma bai sa masa girman kai ba, yake biyayya ma masarautar Dass. To ka gode ma Allah, ka ci gaba da biyayyan da kake yi. Ina tabbatar maka da cewa in baka bar abin da kake da shi na biyayya, na girmama mutane, na karɓan shawaran da kake yi ba, Allah ne kaɗai ya san madakatanka. Kuma dama muna fata Allah ya fitar mana da zakara a wannan karamar hukuma namu, wanda shi ma zai iya gwajin kwanji da kowa a faɗin Najeriya. To muna hangen wani abu a gare ka. Don haka banda girman kai, banda gudun manya, ka taimaka wa matasa. Kamar ni shaida ne, kamun zuwansa shugaban karamar hukuma, duk ran da na zauna a gida, in ban kashe kuɗi ba, zan kashe 30,000 ko 40,000 ko sama da haka. Wannan zai zo, wannan zai zo, amma ni ina ko jiya na ina a gida ban kashe kuɗin da ya kai 10,000 ba. Madadin matashi ya zo ya ce mini ga complain, sai dai ya ce yi ma ɗan adala godiya. Idan kuma na ga wani abun da ya kamata, ba ni kaɗai ba, duk wani wanda ya ga abun da ya kamata, in ya gaya masa ga wani ya kamata kai kaza, yana yi. Don haka mu muna addu'a Allah ya barka da wannan hali naka, Kuma Allah ya ja zamaninka, Allah kuma ya tabbatar da alheri a wannan karamar hukuma tamu ta Dass. Allah ya ɗaukake mu. Wanda kuma suka samu wannan, Allah ya albarkaci abin da suka samu. Mu kuma Allah ya kawo rabonmu.
Da su ba.
Bauchi alhamdulillahi, ba batun canji.
Ni tambaya zan muku, za ku zaɓi ƙaura?
Eh, za mu